Kada ku manta ku danna mana subscribe.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya da irin gudunmawar da kuke
Najeriya kenan. Yau sabida na fito na faɗi gaskiya, na faɗa halin da ake ciki a Najeriya, abin da ke faruwa a Najeriya. Ni na ɗaya, ba na zagi manyana ba ne. Na biyu, ba na zagi manyan sojoji ba ne ko ban zagi manyan 'yan siyasa ba. Na fito na yi magana akan bandits, akan abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda na fito na faɗi gaskiya, saboda ba a son gaskiya. Wannan gaskiyar da na faɗa, wai ita ce ta ja min silar barin aikina. Yau an waye gari an kore ni a aikin soja saboda na fito na faɗi gaskiya, na faɗi abin da ke faruwa a Najeriya. Yau duk wanda zai fito ya ɗora bidiyo na ko ya ce zai magana a kaina, sai dai ya fito ya yi magana a kan sojan nan da ya faɗi gaskiya. Ba za ka ji an ce sojan nan da ya sata ba. Ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da matar wani ba. Ba za ka ji an ce sojan nan da aka kama shi da bindiga ba. To ko nan ma alhamdulillahi, na gode wa Allah. Kuma dan na bar aikin soja, insha Allahu bakin da Ubangiji Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. In Allah ya yi duniya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aikin soja, Ubangiji Allah shi ya ɗauke ni ya bani, kuma ya karɓi kayansa a hannuna. To ni hakan ba zai sa ni baƙin ciki a cikin raina ba insha Allah, kuma abin nan ba zai dame ni ba. In Allah ya yarda.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha ta mai albarka. A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke.